Ina son ku kalli wani abu da na ce ba zan yi magana a wancan al'amarin ba. Ina son ku kalli wata sura da Allah ya magana a cikin Alkur'ani, Suratul Hujurat. Wallahi ku ƙara ladabi akan sha'anin manzon Allah. Mutum ya daina garaje da wasu maganganu. Ubangiji ya kira mutane cikin Suratul Hujurat aya ta 1 ina jin har zuwa ta 5. Duk yana magana akan annabi ne. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasuli wattaqullaha, sai ce inna Allaha samiyun alim. Ta biyu ayar da ta biyo baya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ya ce an tahbada a'malukum wa antum la tash'urun. A aya ta 3 ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, sai ya ce lahum maghfiratun wa ajrun azim. A aya ta 4 sai ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktsaruhum la ya'qilun. A aya ta 5 sai ya ce walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum wallahu ghafurur rahim. Waɗannan ayoyi duk wallahi ladabi suke yi akan manzo Allah, kuma ba da kowa, ba da annabin ake magana ba, da masu imani. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, kada ku gabatar da wani abu gaba ga manzon Allah. Allah ya ce ku ji tsoro na, ina fa jin ku. Ka ji magana ko? Ya ce ina fa jin ku. Ya ce alimun, kuma na sani, ina jin ku kuma ina da sani. Ya sake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada sautin ku ya rinka ɗagawa sama da sautin annabi in ana magana a gabansa. Kada sautin ka ya ɗaga sama da sautin annabi. Yanzu idan ka shiga Madina, daga ka je kan kabarin manzo Allah, wannan ayar zaka gani a rubuce. A wurin ba a son ka ɗaga murya, duk da baya nan, amma ga kabarin shi ba a son ka ɗaga murya, saboda kamar ka ɗaga murya ne sama da muryarsa ko kansa. Ku daina bayyana magana kamar yadda ku da annabi, kamar yadda kuke yi da junan. Magana in za ka yi da annabi ba kamar yadda za ka yi da abokinka ba ne, ba haka magana take. Wallahi idan za ka yi magana da shi ba haka yadda kake magana da abokinka za ka yi magana da shi. A gabansa ba a ɗaga murya. Kuma ko nan ka shiga nan ka gani in za ka ɗaga murya nan wajen, ai dai ban gaya ma komai ba, ka shiga ka gani wallahi. Eh, ka je ka ɗaga murya a gurin. Aha. Allah ya faɗi wannan ya ce wato ka daina bayyana murya irin yadda kake ma ɗan uwanka a wajen annabi. Ya ce hakan ɗin in kuna yi zai jawo ɓacin aikin ku. A sahabbai fa ake gaya ma wannan magana, zai jawo aikin ku ya ɓaci. Balle kuma ka zo kai ta faɗan wasu abubuwan da ba su kenan ba. Zai zama to me? Zai zama matsala ko? Ya ce sai aikin ku ya ɓaci ba kuma san ya ɓaci ba, na ɓata aikin ba kuma sani ba. Saboda haka a rinka ladabi. Cikin Alƙur'ani guri uku ne Allah ya kira sunan Muhammad da Muhammad, amma duk sauran gurare ya ayyuhan nabi. Allah bai kiran sunansa. Amma yanzu sai ga mutum ya tsaya yana faɗan magana annabi Muhammadu ba ma da girmamawa ba wallahi. Wannan ba daidai ba ne. Dole. To sai Allah ya yaba mu wasu mutane Yace waɗanda suke rufe sautin su ba sa ɗaga shi sama da manzon Allah, ya ce waɗannan mun jarrabi zukatansu da tsoron Allah, kuma suna da gafara, suna da lada mai girma. So in za ka yi magana akan manzon Allah, kai da taka tsantsan. Ƙarshe ya ce waɗanda suke kiran ka ta bayan gida ba ladabi ba komai, mafi yawa in ji manzo Allah ya ce ba su da hankali. In ji Allah, Allah ya ce mafi yawa ba su da hankali. Da ma haƙuri suka yi sai da ka fito sannan suka yi ma magana. Gidan annabi ko sallama in ka je ba za ka kwantsama masa kira ba, zauna a ƙofar gida ka jira in ya fito kai magana, saboda ladabi. Wannan fa kamar yadda masu tafsiri suke babu nan, wasu ne fa suka zo ta bayan gidan annabi, wasu suna da buƙata a wajen manzo Allah suka zo. Zan faɗa ne saboda kawai yadda malaman tafsiri suka kawo, amma ba wai dan haka nake so in kira ba. Cewa suke ya Muhammad, haka suke kira, ya Muhammad. Sai Allah ya saukar da wannan aya ce kai masu kiran ka ta bayan gida ɗin nan fa ba su da hankali ne. Ka ji ba maganar fa. Kuma sunan wa suka kira ba sunansa ba, amma saboda babu ladabi, ba ladabi Allah ya kira su mahaukata. Aksaruhum la yaqilun. Walau annahum sabaru, da zama suka yi shiru suka yi haƙuri har sai da ka fito sannan suka yi magana, lakana khairan lahum, da hakan ya fi musu alheri. Amma da yake Allah mai rahama ne sai ya ce ni mai gafara ne kuma mai tausayi. Saboda haka duk waɗannan abubuwa da suke ta faruwa abubuwa ne akwai son zuciya a ciki, akwai kuma bambance-bambancen abubuwa da suke kanzama abubuwan suke ƙara kamba masu. Wanda kuma shi yasa a wancan maganar na cewa idza qultum fa'dilu, duk wanda zai magana yayi adalci. Shi yasa ko ita gwamnatin abin da ake so ta yi shine ta yi adalci. Amma dai muna da fahimtar cewa abubuwa da yawa suna fuskantar Kano ɗin nan, amma muna musu addu'a Allah ya sa a zauna lafiya. Yawwa, in akwai wata fitina da ake son a kunna to muna roƙon Allah ya kashe ta. Domin ai yanzu kaga dai Maiduguri yadda aka yi, to ita Kano in ta tabu to matsalolin za su mana yawa. Yawwa, saboda haka mutanen Kano ku yi haƙuri. Amma ni da ni ne gwamna abu ɗaya zan yi. Za ka so ka ji ko? Yawwa, na sani ai. Ni abu ɗaya zan yi wallahi, ni da ni ne. Duk waɗanda suke da ƙorafin, da shi wanda ake ƙorafin a kansa, wallahi zan tara su a ofis dina. Ba wani magana shura ma ni. Ni ba wani shura, ni ne shurar ai. In ni ne gwamna, wallahi ni ne shurar. Me kuke so ku zo? Kai mai gabara, tattaro littattafanka. A ofis ɗina za a gama komai wallahi. Kuma in na sa 'yan jaridu suka watsa sai a ce bai watsu ba. An gama har yaushe da ake ta jan kafa. Kawai malam zo mana, ka faɗi abubuwa zo mana, kawo dalilai. Ko kuma ba waɗannan abubuwan da kuke ganin su, ku zo ku ce ba haka ba ne. Kowa ya zo da littafinsa. Ai hatu burhanakum ne ko in kuntum sadiqin. Hadha zikru man ma'i wa zikru man qabli. Haka Allah ya ce. Allah ya ce ma annabi ka ce su zo da dalilan su, ni ma in zo da dalilan. Hadha zikru man ma'i. Wannan shine tunatarwan wanda yake tare da ni. Har yaushe ina gwamna sai na tsaya ina wani abu. Wallahi daga lokacin da ka kawo korafin zan ce zauna a nan. Ku je ku ɗauko mun wanda yake magana. Sai a ɗauko shi kawai. Ba ma fa wanda ya sani an gama. An gama wallahi. Yanzu waɗannan ayoyin da na karanta ko ban rubuto su ba ai ka ji su ko? To kuma shikenan akwai mai ƙalubalantar maganar ne? To zo da abin da ka faɗa. Gaya mana, buɗe littafi, nuna mana. Ku kuma ku ƙaryata, ku ce ba haka ba ne. Idan kun ƙaryata sai ku ba mu naku dalili. Ba shikenan ba maganar ta ƙare? To dole dai za a samu wanda ya gaskiya a cikin biyun nan. To shikenan wannan abun ya tabbata kaza ne ko kuma wannan abun bai tabbata ba. Dan haka kai je ka sake bayani wa mutane, ko ba shi ne ba?
In bai tabbata ba, in ya tabbata shikenan. Wannan fa shine, amma ana ta kunna wata wuta shikenan, da malami da wanda ba malami ba kowa sai ya shigo ya magana. Harka ce kuma ta masu ilimi, kuma tunda Allah ya bada jagora, shine sarki, shine gwamna, shine komai, ni da ai kololuwa ko shi yasa an yi wani lokaci da aka yi ta neman aikin za a yi shari'a a nan, ko ba a yi ba shekarun baya can. Gwamna ya ce wani lokacin Allah ya ji kan rai, ya baka magana, ya ce to wace magana zan yi? Na ce ai tunda shari'ar Allah ce na yadda a yi, amma ni ne kai zan ce to duk limamin juma'a na garin nan na soke su, dan ni ne gwamna zan naɗa sababbi. Sai in ɗau limamin masallacin nan in kai can, ko ba za ka bi ba tunda ni ne gwamna. Limamai dama da masallaci duk ba a ƙarƙashin shari'a suke ba. To ai magana ce mai sauƙi. To amma da yake ka san mu ana kallon mu anti social ne, gardawa haka ake kallon mu. In ba magana da yawa ba daga cikin ku kuma mun faɗi magana wasu ba yadda suke da abun nan, suna ganin mu kaman gardawa ne. Eh, mu anti social ne, irin ƙauyawan mutanen nan ne. A ni ba ƙauye ba ne, ka faɗi gaskiya ma. So magana ce ta adalci kawai, a yi ma matsalar adalci shine abin da ya kamata. Allah ya taimaka, Allah ya zaunar da Kano lafiya, Allah ya sa a yi abin da ya kamata. Amma dai da gwamna zai karɓi wannan shawarar da an samu sauƙi, wala shi kadai zai iya kiransu ya zauna da su dukkan ɓangarorin, shi kadai a ofis. In na sa ka ka buɗe littafi ka karanta, sai in ba masu ƙorafin ce to kai karanto mana gurin mu ji irin fassarar ka kai kuma. Malam duk fa in an ga dama za a yi maganin abu, lokaci ɗaya za a gama matsalar nan, amma an ki ana ta zagaye-zagaye, a je nan, a je nan, a je nan, da haka har wasu su balle a samu matsala. Allah ya sauke.